أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya maido rayuwarmu a wannan lokaci domin ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma da bayanai gwargwadon fahimta a cikin wannan wata mai tarin albarka, wata azumin Ramadan. Da fatan Allah madaukakin sarki ya karɓi azuminmu tare da sauran ayyukanmu na ibada. Kurakuranmu da laifukanmu muna roƙon Allah, Allah ka yahe mana. Yau muna 14 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Wannan yammaci na Talata ya yi daidai da 3 ga watan uku, shine watan Mars, lissahin haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara 2026. A ci gaba da karatu da muke a wannan masallaci da ke nan cikin tasha a nan Caɗuwa, muna nan a jiya mun tike a ƙarshen Suratu Yusuf. Yau za mu shiga sabuwar sura, ita ce Suratun Ra'ad. Suratun Ra'ad, wannan suna ko in ce wannan ra'adu da aka sama wannan sura da sunanta, wato shine abin da ake ce ma aradu, shine ake ce ma ra'ad. Bahaushe na cewa aradu ko? Me yake ce ma aradu? Tsawa ta bisa, ko ba ita ba? To ita ce ake ce ma aradu. To la larabci ana ce mata arra'adu. Kaji yadda sunan yake. To wannan sura ita ce za mu shiga. Wannan sura ana kiranta da Suratun Ra'ad a cikin mushafai. Wayannan ƙur'anai daga hannunku, duk wanda ya zo kan waga sura zai ga rubuta mata Suratun Ra'ad. Haka kuma take a cikin littattafan hadisai, ra'ad ake ce mata a cikin littattafan hadisai. Wannan sura, wato malamai sun yi saɓani a kan matsayinta. Shin suran nan Makkiya ce ko madaniya? Makkiya ce ko madaniya? Da yawa daga almajiran Abdullahi dan Abbas, irin su Mujahid, irin su Sa'id dan Jubair, irin su Aliyu dan Talha, sun rawaito daga Abdullahi dan Abbas yana cewa sura ce Makkiya ita wannan sura, wato an saukar da ita kamun hijira. Shine muke cewa magana matsakaiciya wadda tafi, idan ka ji an ce ma sura Makkiya, sura da aka saukar da ita tun manzon Allah yana Madina, bai hijira bai koma Makka. Idan ka ji an ce sura madaniya, ita ce surar da bayan manzon Allah ya baro Makka ya koma Madina ya yi hijira aka saukar da ita. To wannan ɓangare guda kenan. Wannan shine ra'ayi na al'imamu Qatada da wasu daga cikin malamai.
Wato suna cewa sura ce makkiya. Wasu kuma na cewa sura ce madaniya. Wannan wato kamar su Abdulmalik ɗan Abdulaziz ɗan Juraiju da Ikrama da Hassanul Basari, wannan kuma suna cewa sura ce wadda take madaniya. Sannan kuma a wata ruwayan ma daga Abdullahi ɗan Abbas, ita ma an samo ana cewa sura ce madaniya. Wasu kuma suka ce surar gaba ɗayanta madaniya ce banda aya ta 31 a cikinta, ita ce kaɗai aka saukar da ita mai matsayin makkiya. Amma dai magana wadda ta fi ƙarfi a wajen malamai ita ce sura ce makkiya. Wadda ita ce magana wadda ta fi ƙarfi, sura ce makkiya, an saukar da ita kamun hijira. Ina fata an gane. Wannan sura a wajen mutanen Kufa to tana da ayoyi 43, amma a wajen mutanen Makka da Madina tana da ayoyi 44. Ita wannan sura, sura ce wadda tana karantar da mu jan hankali da ainihin misali mai gamsarwa akan Allah Maɗaukakin Sarki shine mahalicci, shine abin bauta. Abin da suke karantar da mu kenan, jan hankali da misali mai gamsarwa wanda in sai in mutum bai da rabo kadai abba zai gamsu ba akan cewa Allah ɗaya ne, shine mahalicci, shine abin bauta. Kaɗan daga cikin abin da wato mabuɗin wannan sura kenan. Saboda haka sai ka karanta mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را.
Na'am.
تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
To wannan sura kamar sura wadda ta gabace ta, ita ma ta buɗe da wasu haruffa wanda suke yankakku. Waccan sura da ta ƙare, Suratu Yusuf, ita ma ta buɗe da alif lam ra ko? To ita wannan sai ma da ta kawo ƙarin mim sannan raɗin ta shigo baya. Ita wannan sura ta buɗe da haruffa guda huɗu, alif lam mim ra. Haka ta buɗe da su, da alif da lam da mim da ra. Allah shi kaɗai ya san abin da yake nufi da wa'annan haruffa. Amma dai malamai suka ce ta ƙurge ake yi ma mushrikai Larabawa, saboda sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ƙirƙiri Ƙur'ani, ba Allah ya aiko shi da shi ba. To shine sai Allah sai ya buɗe wasu surori da haruffan Larabci sai ya dan a nuna musu to tun da shi ya yi, to ga alif lam mim ranan, ga haruffan nan, tun da shi ya ƙirƙira, ai kuma Laraba ne, ku ƙirƙiro irin naku. Shine muhwari da yasa ake buɗe wasu surori da wa'innan don a nuna ma Larabawa. Kama abu ne ya zo da Faransanci ko ya zo da Turanci, sai wani Bature ya ce ko ba Faranshe ya ce a'a, wanda ya zo da shi shi ya ƙirƙire shi, sai a ce musu ABCD. To da ita aka buɗe wannan sura, wannan littafin ya kumshi gaba ɗaya wannan harufan alfabai na Faransai. Tun da shi ya zo da Faransancin, kuma ku je ku shirya naku ku zo da shi. To shine su kuma Larabawa ne, an sabkar da Ƙur'ani da Larabci, suka ce kuma manzon Allah shi ya kirkire shi, sai aka ce to ga bakaken nan kuma ku je ku shirya naku. Shi yasa Allah yake ta buɗe wasu surori da wa'annan. Akwai alif lam mim, akwai alif lam ra, akwai alif lam mim ra ra ko, akwai sad, akwai kaf ha ya ayin sad ko, akwai ga nan dai.
Ga akwai Qaf, akwai Hamim, akwai Taha, akwai Yasin, akwai Nun, duk suna nan. To in kuna so baƙaƙen da ƙur'anin aka sabkar da shi kenan, kuma ku ɗauke su ku je ku zo da irin naku. Kaga ashe wannan taƙurge ne ake yi musu. To sai Allah ya ce tilka ayatul kitabi, waɗancan ayoyin littafi ne, kama a aje su nesa a komo ƙauye a can a nune su. Shi ne aka ce tilka, nunan mace ne amma daga nesa. Mace ce aka nuna domin ayoyi sun taru su da yawa. Idan abubuwa suka taru su da yawa, ku fahimci larabci yadda yake. Idan abubuwa suka taru su da yawa, idan ba masu hankali ba ne, ina fata an gane, to dukkaninsu suna koma a labirin mace ɗaya. To balle su da ma ayoyi ko da Hausa ayo zaman mace mata suke a gare mu. Sai Allah ya ce waɗancan tilka wancan ayatul kitabi, ayoyin littahi ne, kamar suna nesa da ku, inda kusa suke sai a ce hazihi, in namiji ne sai a ce zalika wancan, in kusa yake sai a ce haza in namiji ne. To mata ne sai a ce ga su can ayoyin littahi ne. Sai Allah ya ce wallazi unzila ilaika. Wasu malamai suka ce wannan wawu ɗin nan wawul atafi ce ta littafin da sabkar da shi din kenan, wanda kuma ya sabkar zuwa gare ka, ko wanda aka sabkar zuwa gare ka min rabbika daga Ubangijinka, alhaqqu gaskiya ne. Kenan waɗancan ayoyin littafi ne waɗanda aka sabkar da su zuwa gare ka daga wurin Ubangijinka, su ne gaskiya, gaskiya ne. Sai dai mi walakin na aktharan nasi la yu'minun, sai dai mafi yawan mutane ba sun imani. Kamar yadda Allah ya ce wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin, ba dai mafi yawan mutane ba, ko mun kai kwaɗayin su yi imani ba dai mafi yawa ba, sai dai yan kaɗan. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun, mafi yawan mutane ba za su yi imani da Allah ba sai sun yi shirka. Shi yasa kada ka kashe kanka, kada ka ainihin ɓata ma kanka rayuwa. A'a, duk yanda ka so ka ce ai addini mutanen Allah su suka yi yawa, wanda suka yi imani suka yi yawa, kana ɓata ma kanka lokaci, ba haka ba ne. Dan Allah ya ce ba zai yi ba, tunda ya ce mafi yawan mutane ba za su yi imani ba, to haka abin yake. To sai Allah ya ce mi?
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Ya ce Allahu Allah allazi rafa'a samawati, wanda ya ɗaga sammai bigairi amadin, ba tare da ginshiki ba, tarauna kuna ganin su. Sun mastawa alal arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi. Wa sakhara shamsa wal qamara, kuma ya hore rana ya hore wata. Kullum kowanne da rana da wata, tanwinun iwad ne wannan. Wato idan aka ce kullun kowanne da ranai da watai, ya jari li ajalin musamma, suna gudana zuwa ga wani ajali abun ambato wanda aka yanka musu, nan ne ma hanyar su, kuma inda lokacin da aka ce su je canza su. Yudabbiru al'amra, Allah yana jujjuya al'amurra, yufassilul ayat, kuma yana rabe ayoyi daki-daki, la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun, dan ko ku zamanto game da haɗuwa da Ubangijinku za ku sakankance ba ku hidda shakku. Ina ga ce tuqinu al-yaqin, hidda shakku kenan, shine ake ce masa sakankancewa. To gashi nan Allah madaukin sarki ya ɗaga sammai ba sama ɗai ba, bi gairi amadin, ba tare da ginshiki ba, tarauna hakuna ganin su. Al-Iyas ɗan Mu'awiya yake cewa as-sama'u alal ardi mithlul qubbati, ya'ani bila amadin. Yace ita sama idan ka kalle ta akan ƙasa, Sai kaga kamar wata ƙubba ce, runhwa, kamar wata runhwa ce, amma an riga an yi ta kuma babu ginshiki, babu inda aka tokare ta in ba Allah ba. Tabarakallahu ahsanul khaliqina, wa ya isa? Sama babu inda aka tokare ta. Wa kaza ruwiya an Qatada, kamar haka aka rawaito daga Qatada. Wannan kuma shine yake da alaka da wannan siyaki, daga sammai ba tare da ginshiki ba. Wa yumsiku sama an taqa alal ardi illa bi iznihi. Allah ya riƙe sama kata abko ga ƙasa, wannan sai da izinin Allah. Ya riƙe ta ba za ta abko ba. Saboda haka ba wanda ya isa ya yi irin wannan sai Allah. A ce babu inda aka tokare sama, ga abu ya tsaya sama amma ba inda kuma bai hwaɗo ba, kuma ba ya da ginshiki. Ka gwada ka gani gidanka, ka irin hwa da shikaniya uku a ga in ta tsaya. Shikaniya uku wannan, in ba ta zama huɗu ba da kyalin ta tsaya. Ta tsaya? Ba za ta tsaya ba, dole sai ta zama huɗu. To ka yi da shikaniya biyu a gama tukun ya za a yi ta. To ga ginin Allah ya ɗaga sama babu ginshiki ko ɗaya, babu abin da ya tokare ta, kuma ba a taɓa ganin ta karkato ba, ko ba a taɓa ganin ta tsage ba. Farji'il basara hal tara min futur. Sake ɗaga kanka sama, ka taɓa ganin tsaga ga sama? To Allah shi kaɗai ya isa ya wannan aiki, shi kaɗai ya isa ya wannan aiki. Sai ya ce mi sun mastawa alal arsh, sannan Allah maɗaukakin sarki ya daidaita akan al'arshi. Daidaita akan al'arshi wani abu ne wanda aƙida ta salaf abin da take tabbatar ma al'umma shi cewa wajibi ne ka yi imani Allah ya daidaita akan al'arshi. Amma ƙaƙa ya daidaita akan al'arshi ba ruwanka, wannan ba naka ba ne sanin shi. Wani ya zo ya tambayi Imam Malik, wai ya ce an ce Allah ya daidaita akan al'arshi, ya ya daidaita akan al'arshi? Imam Malik ya ce al'istuwa ma'alum. Ya ce shi dai daidaito kowa sani, in aka ce ya daidaita kowa san abin da ke da daidaita, in aka ce ka daidaita an san abin da ke da daidaita, in aka ce wane ya daidaita kaza an san abin da ake nihi. Kenan istiwa da ma'alum sanannen abu ne. Sai ya ce wal imanu bihi wajib, kuma ka yi imani Allah ya daidaita akan al'arshi wajibi ne, wajibi ne. Ya ce kuma wal kaifu majhul, ka ce yaya Allah ya daidaita akan al'arshi, wannan ba wanda ya san shi sai Allah. Sai ya ce wa su'alu anhu bid'a, ka zo kana tambaya ma game da cewa yaya Allah ya daidaita akan al'arshi bid'a ne. Imam Malik ya ce ku kore mun shi daga majalisi na, ba a yi. Shi duk abin da yake da alaka da Allah ya bar ma kanshi sani, ba bid'a ne ka zo kana cewa ya Allah ya yi kaza. Shi ya ce ya daidaita kan al'arshi, ka isa ka karyata? Ka yi imani to kai ka dibi suran, ka dibi Allah a zuciyarka, ka dibi yadda shi ya yi sammai ya yi kasai, ya ce ya daidaita akan al'arshi, ka bar shi da kayan shi. Kawai abin da ake so gare ka kai imani. Shi ya yi kaya ne, ka kalli halittar duniyar nan duk da ka gani Allah ya yi abutai. Samman nan duk duniya ilimi ta san samman nan guda bakwai ne. Wannan sarari muke kallo, ba mu kai ga gane ina sama take ba. Sararin muke kallo, bayanta akwai tazara tsakaninta da zuwa ta biyu, tsakanin sama da ɗai ta ɗai da sama ta biyu akwai ainihin tazara ta ainihin shekara ta shekara 500. Sannan a zo ga sama ta biyu, ita karan kanta samai, sannan tsakaninta da ta uku haka nan ne. Kuma sama ta ɗai ɗin inda za a ɗauke ta a nasa cikin sama ta biyu, kama a ɗauki ƙadago ne ko ƙwandala a yadda cikin daji, har zuwa sama ta bakwai. To Allah yana da kursi, yana da kursi wanda ya ce wasi a kursiyu samawati wal ard, kursiyin shi ya yalwaci sammai da ƙasai. To kursiyin idan aka ɗauki sama ta bakwai aka jefa cikin kursiyin, kamar an ɗauki kadago an jefa ga daji. To sannan al'arshin shine sha kundum gaba ɗaya.
Idan da za a ɗauki kursiyin a aza busa al'arshin, kamar an jefa kadago cikin daji. To Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi. To mun yi imani da Allah yana ya daidaita akan al'arshi. Allah ya faɗi wannan a wurare da dama. Sun mastawa alal arshi. Sannan ya ce wasakhara shamsa wal qamar, kuma Allah ya hore rana kuma ya hore wata. Kuna ganin rana, Allah ya hore mana ita. Duk kullum za ta fito daga gabas ta faɗi yamma, ba ta taɓa yajin aiki ba, ba ta taɓa canza position ba. Kullum haka nan ne Allah ya hore mana ita. Don mi? Don mu amfana da ita. Domin ita ranai amfaninta ba ɗan kaɗan ba ne. Da babu ta, ɗan adam ba zai rayuwa ba. Da babu ta kuma sai da Allah ya sa mana shamaki, shamaki, shamaki mai yawa bayan nisan da muke akwai tsakaninmu da ita, domin zafin da zai amfane mai iso gare mu, wanda ba zai amfane mu da an rauraye shi, an rauraye shi, baya kawo inda muke. Shi yasa inda babu ta, to za mu shiga cikin matsala. Shi yasa kuma ka ji hikima ta Allah, saboda ko ina ya samu equivalence, ko ina ya samu daidai wa daida, sai ita ranar sai ya samu ta buruj, tana da hanyoyi a cikin sama da Allah ya ce wasa ba'i zatul buruj. Ita kuma ranai tana da hanyoyinta wanda take canzawa. In ta bi hanya ɗaya, wata guda take bisa hanya guda, sannan ta canza kuma ta yi wata guda bisa hanya guda, sannan ta canza kuma ta yi wata guda bisa hanya guda. Hanyoyinta guda 12 ne. Sai ka ganta da kala tana fitowa ta arewaci, tana fitowa ta arewaci, wani lokaci sai ga ta fito ta gusumci. Haka ne ko? Shi ma watan yana da wa'annan hanyoyin. Shi kuma wata abin da yake da su hanyoyi guda 28 yake da su. Kowace hanya ɗaya yana yin yini 2 da sulusin yini a bisa ita. Kowane wata yana bin hanya, yana bin ta yini 2 da sulusin yini. Shi yasa idan wata ya yi kwana 28 sai ka ga bai hito ba, ba a gan shi ba, bai hito ba. Ya yi 29 ba a gan shi ba, bai hito ba. Sai kawai sai a ga ya bul, sai dai a kalle shi yamma. Wa'annan sulusan su ne suka cika kwanakan guda biyu. To haka Allah subhanahu wataala ya hore mana su. Da babu watan kuma ɗan adam ba zai rayu ba. Haka da babu ranai kuma Allah ba zai, kuma ɗan adam ba zai rayu ba. Shi yasa ya ce wa sakhara shamsa wal qamar, Allah ya hore muku rana, ya hore muku wata. Kullun, kowanne daga cikin rana da wata, yajari yana gudana, li ajalin musamma, zuwa ga lokacin da abin ambato wanda aka ambata mushi. Na riga na yi bayanin buruji, hanyoyin shi inda yake gudana. To ranar gudu take yi, wata ma gudu yake. Masu ilimi sun kiyasta adadin kilometrage ɗin da rana take ci a sakan ɗaya, sun kiyasta kilometrage ɗin da wata ke yi a sakan ɗaya. Gudu suke yi. Kaga saɓanin yadda da aka gaya mu alakwal cewa wato ita rana tsaye take, duniya na kewayarta. Ashe wai rana gudu take. Ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Duk ashe da mu san Qur'ani ba. Rana tana gudu, in ji Allah, li mustaqarrin laha, zuwa ga matabbatarta. Ashe gudu take. To kowanne da rana da wata, kowa gudu yake zuwa ga inda Allah ya tsaye yanka mushi, haka yake zuwa. Allah ya ce yudabbirul amr, Allah shi ke jujjuya al'amurra. Allah ke jujjuya al'amurra. Yanzu ga mu cikin yini, in an jima sai mu ji mu da dare insha Allah, ko ba haka ba? Sannan kuma sai a ga mu, sai mu ga kanmu cikin yini, kuma sai mu ga mu da dare. To wannan ji shi ke juya shi. Yanzu ga mu da rani, wata rana sai mu ga mu cikin damuna. Ana sanyi sai mu ji an shigo bazara, ana zafi. Yudabbirul amr kenan. Allah ke caccanza al'amuran yanda ya ga dama. Dukkan abin da ka gani haka Allah yake ga dama, yana caccanza abin shi yanda ya ga dama. Yace yufassilul ayat, Allah yana rabe ayoyi daki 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 daki, Allah yake rarrabe su. La'allakum, ko cewa ku, biliqa'i rabbikum, dangane da haɗuwa da Ubangijinku, tuƙi nuna ku samu yaƙini, ku samu sakankancewa, ku hidda shakku. Duk wanda ya san wannan aikin, ya yarda mai yin wannan aikin shine Allah, Ba zai yi shakkun Allah shine abin bauta ba. Shi yasa Allah ya ce ya rarrabe waɗannan ayoyi daki daki ne don mu samu yaƙini. Sai Allah ya ce mi?
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Sai Allah ya ce wa huwa allazi, shine wanda shi Allah maddal arda, ya miƙe ƙasa ta miƙe sham, waje fiha, kuma ko a ce ya shimfiɗa ƙasa, waje fiha rawasiya, ya sanya a cikinta turaku na duwatsu, wa anharan, kuma ya sanya tauraru. Kaga wannan ƙasa Allah maddaha, ya shimfiɗa ta, shi yasa kuka ganta haka kwance kamar an kada katifa. Da ba haka take ba, to da yanzu ba yanda za a yi mu rayu bukanta. Sai Allah ya tada ƙasa, ya tada ƙasa ta zama kaihi kamar an tada matala tsaye, kaga za a yi a rayu? Ha, kamar katanga, kaga ba da za a rayu. Sai shimfiɗa ta. Bayan ya shimfiɗa ta kuma sai ya muta ya ɗarme ta, ya sa ka abun ɗarmu ya ɗarme ta, ya muta wani beton mai zaman kanshi. Beton ɗin kuma shine rawasiya, wasu duwatsu da ya kakkafa. Wa'annan mayyan duwatsun da ya kakkafa, ya kakkafa su ne domin ɗarme ƙasa kar ta zo ta rubuta da ku. Shi yasa Allah ya kafa wasu mayya-mayyan duwatsu domin ɗarme ƙasa ta zamna kik, ba ta motsa ba da mu. Shi yasa Allah yake ba da misali a wasu wurare na duniya, sai ya bari wani wuri ƙasa sai ta girgiza, sai ga mutane na ta rubutawa, don mu gane cewa da ya ga dama ya bar mu haka, duk da haka za a rayu. Gobe a rubuta da wa'ancan, jibi a rubuta da wa'ancan. Amma sai ya sa duwatsu mayya-mayya, su ne rawasiya, sai ainihin ya ɗarme ta, ko rawasiya shamikhatin, mayya-mayyan duwatsu ya ɗarme ƙasar da su. To sai Allah ya ce wa anhara, kuma Allah ya sanya ƙoramu a bayan a bisa ƙasa. Don mi? Wannan fa duk tsarin duk ɗan adam ya rayu ne. Duk Allah ya yi shi ne don mu rayu fa. Sai ya sa mana ƙoramu a cikin ƙasa, ana tahiya nan da can wasu kilomitarori ko wasu yanki daga wanci, kawai sai a tar da ruwa kwance. Ana tafiya wani yanki zuwa wani yanki, sai a tar da ruwa kwance. Ana wani yanki zuwa wani yanki, sai a tar da ruwa kwance. Ba banza ba Allah ya wannan, dan ɗan adam ya rayu. Ɗan adam ba zai rayu ba sai da ruwa. Saboda haka Allah ya shishshifka ruwa a wuri-wuri cikin duniya, ya sa ƙoramu a wuri-wuri cikin duniya domin ɗan adam ya rayu. Shi ne ya sa mana ƙoramu daban-daban. Sannan ba shi kenan ba, ya ce wa min kulli samarati, daga kowane irin ‘ya'yan itatuwa, ja'ala fiha zawjaini sanaini, kuma ya sanya daga cikinsu wato ma'aurata biyu, ƙwara biyu, bi ma'ana kowane jinsi mace da namiji ne. Dukkan 'yan iccen da ka gani, dukkan iccen da ka gani namiji ne da mace ne, namiji da mace ne. Kowane irin icce ka gani a duniya namiji da mace ne, ba wanda yake rayuwa ba da wani ba. Da za a iya gane wa'annan mazan itatuwa ne, a ware su daban a kai su wata nahiya a shibka su. A ware waɗannan matan itatuwa ne, a kai su wata nahiya a shibka su, ba wanda za a karu da shi da ɗiyan shi. Amma dukkaninsu Allah ya garwaya su da kuke ganin su nan, mace da namiji ne, sukan barbari juna kuma su yi ɗiya don a amfana da ɗiyan. Gashi ma ga hili, dabino ana kililin shi, shi dabino ƙarara ne. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, mutanen Madina sun ƙware ma aikin dabino. Sai ya ga suna wannan kililin, sai a karyo dabino ana yayyafa wa macen dabino haka. Sai annabi yake cewa wannan wahala banza ce kuke yi. Ya ce musu, me kuna ɓata lokacinku? Sai suka bari. Tunda shi annabi ne sallallahu alaihi wasallam, idan ya faɗi magana, su da yake masu da'a ne gare shi, sai suka bari. Da suka bari, sai shekara ta yi sai ba dabino. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, kai ya ba dabino bana? Suka ce a abin da muke ana samun dabinon ne ka hada. Ya ce.